Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Duk duniyan nan ina so ki sani ba ki da sama da ni, kamar yadda ni ma ba ni da sama da ke.
Ruwan ido.
Don haka ki sa kanki natsuwa, ki sanar da ni duk abin da yake damunki. Ni kuma ni miki alƙawari zan yi maganinsa.
Abba.
Na'am, Fadila.
Abba, na fasa ci gaba da karatu na ba tare da aure ba. Na samu wanda nake so kuma wanda zai zama abokin rayuwata.
Me yasa ne mai ya faru?
Wa alaikum salam.
Ya haƙuri masoyina, na saka kana ta jira na.
Ruwan ido.
Saboda kin san ba kya laifi, shi sa kike min abin da kika ga dama ko?
A'a wallahi, ta ya za a yi na sa masoyina jira da gangan? Kawai dai na tsaya wasu 'yan shirye-shirye ne.
Ruwan ido.
Shirye-shiryen me kika tsaya kina yi?
Ba wani shirye-shirye ba ne, dama 'yar uwata ce take son ta zo ku gaisa, shine na ce ta zauna ta shirya sosai, don ba na son ta zo ka ganta ba kwalliya.
Ruwan ido.
'Yar uwarki kuma?
Ruwan ido.
Eh, 'yar uwata. 'Yar uwa, fito ku gaisa.
Ruwan ido, ruwan ido.
Firdausi.
Ruwan ido.
Ruwan ido.
Ashe dama kai munafiki ne?
Kin ga Safiya, kina ji ko? Ashe mafarki nake yi. Allah ya taimake ni.
Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi waccan, ruwan ido ne.
Wallahi sai na yi wa Salim rashin mutuncin da baya tunani. Ni zai yaudara? Kai?
Wai ke Firdaus, me yake damun ki? Kawai da safen nan ki zo ki kiyo mutane faɗace faɗace?
Ke, ina ruwan ki da ni da zaki shigo rayuwata?
Babu ruwana da ke. Ba na son ki takura rayuwata. Haka ni ma ba na son na takura rayuwanki. Ki daina damun mutane da safen nan.
Ke, dan biki daina shiga rayuwata ba, na rantse da girman Allah zan miki rashin mutuncin da baki tunani a cikin gidan nan wallahi.
To kaji. Da safen nan da ku dame mu da faɗace faɗace a gidan nan? To ku je, abban ku yana kiran ku.
Fadila, wato na yi mamakin kalmar da kika zo da ita, kuma na daɗe ban yi karo da irin wannan kalmar ba. Maganar aure da kika zo da ita.
Ruwan ido.
Abba, ni kaina rayuwata abin mamaki ce. Idan kun duba rayuwata da nake ciki, ita kanta abin kai mamaki ne. To me yasa dan na zo da wata magana za ku yi mamakin ta ita ma?
Ruwan ido.
Fadila.
Ruwan ido.
Daga yau ba na so ki sake jingina kanki kalamai marasa daɗi.
Ruwan ido.
Ki tuna fa ke ƴata ce, kuma Allah ya jarabce ni da sanki. Ina kuma alfahari da ke.
Abba, ta yaya?
Fadila, kada ki min musu. Raina yana ɓaci idan na ji kina jefa kanki kalamai marasa daɗi.
Ruwan ido.
To shi kenan Abba. Insha Allah zan daina.
Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne.
Ni ban san me mutanen suke nema a gurina ba. Sun dame ni, sun dame ni.
Su waye ne, Abba?
Duk duniya ba ni da wata damuwa fiye da taki. Don haka ba zan bari su Alhaji Musa su shigo min da wata damuwa ba. Domin haka ni kaina zai iya sanya lafiyata cikin barazana.
Ruwan ido.
Haka ne. Amma kuma duk da haka ina so in san me suke buƙata a wurinka.
Ruwan ido.
Kar ki damu, ni zan koma sama domin akwai ayyukan ofis da ban kammala ba. In ya so daga baya zan miki bayani.
To kun ji yadda aka yi har na samu kaina a cikin wannan matsala wadda har ta kai ni ga cin bashin banki. Sannan daga baya 'yan damfara suka biyo min ta hanyar da ban taɓa zato ba. Suka cuce ni, suka raba ni da jarina.
Abba, wannan maganar da kake faɗa kamar maimaici ne akan abin da muka sani. Kuma a taƙaice ma babu abin da bamu sani ba akan halin da ka tsinci kanka a ciki.
Wannan gaskiya ne, amma Abba, me yasa kake so ka maimaita labari na baya kuma mafi muni?
Ba daɗi ne ya sa ni ko nishaɗi ya sa nake ba ku wannan labarin ba. Sai dai don ina so ku fahimci irin halin da nake ciki, sannan ku yi gaggawar fitar da mazajenku
Ruwan ido.
Domin ina tsoron kada karatunku ya dakata ta dalilin haka.
Ruwan ido.
Abba, in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka. Dan insha Allah nan da lokaci kaɗan za mu gabatar maka da su.
Ke kuma Firdausi, ban ji kin bani ƙarfin gwiwa ba.
Abba, ni ma ɗan bani lokaci, ina tunani ne.
To me kike tunani? Ba ran nan kika karɓi kuɗi kika ce za ki yi wa baƙonki girki ba?
Eh, haka ne. A dai ɗan bani lokaci ina tunani, sannan kuma a bi ni da addu'a.
To shikenan. Allah ya kai mu lokacin da alkhairi.
Hello? Dan Allah ki haƙuri Mafidi. Wallahi duk abin da ya faru, ki ɗauka bai faru da gangan ba. Bayani kawai kike jira ki ji daga bakina.
Yanzu tsakaninka da Allah Salim, ka min adalci kenan? Daga cewa za ka zo ka sa ne maka tanadi iri-iri da kuma girke-girke kala-kala. Daga ƙarshe kuma ka kashe wayanka?
Ni dai na san ba zan fita daga zargi ba har sai kin bani dama na miki cikakken bayani kan abin da ya faru, wanda shine dalilin rashin zuwa na.
Ina jin ka, faɗa min abin da za ka faɗa min, domin na tabbatar ma ni ko ka faɗa min ma ba yadda zan yi da kai ba. Don ina tunanin ko hankalinka ne ya karkata akan wata.
Ki daina faɗin haka Firdaus. Idan wani ya ji ai sai ya ɗauka cewa masoyin naki ba halattacce ba ne. Kuma zan zama abin zargi. Na san kuma ke ma ba za ki so haka ba.
Na yarda da soyayyarka a kaina, don haka ka faɗa min me ya hana ka zuwa.
Kin gane? Mahaifina ne ya aike ni Abuja in kai wasu kuɗi. To wayar da nake amfani da ita wanda muke waya ni da ke, to ita ce na batta a gida a ɗakina. To abin da ya sa kenan kika ga ba mu samu.
Kai dai Allah i wadaran wannan ƙaryar taka. Abbati, Allah i wadaran wannan bakar ƙaryar taka. Daga lahiran ya taso ya zo ya aike ka ka kai kuɗi? Yana lahiran ma ba za ka daina mishi ƙarya ba saboda 'yan mata? Kai Abbati, ka ji tsoron Allah.
Babu, ba za ki gane ba, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
Rufe min baki. Ko ma me kake nufi ina ruwana? Ka san Abuja ne? Kai da Abuja ya dai ka ji ta a gidan rediyo, ina ka sani? Ƙarya sai ka ce kuɗin duba?
Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Allah ya wadaran munafiki a duk inda yake.
Sa kariya kawai wacce bata san ciwon kanta ba.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Kamar yadda nake faɗa maka har ko da yaushe, kawunka Musa, ni ya wuce ƙanin miji a gurina. Na ɗauke shi tamfar ɗan uwana domin duk shawarwarin da zai bani na ina gamsuwa da su kuma suna min amfani.
Duk na yarda da waɗannan maganganun baba, amma ya kamata ki fahimci yadda yake ɗauka ta ni kuma.
Ah, to wani irin ɗauka ya maka? Na ga hatta isa mabaruka yanda yake nuna maka ƙauna baya nuna mata haka a zahiri. To me kake so ya maka? Abbati?
Amma kuma ya ƙwace babur ɗin da ya siya min?
A'a, dakata. Ai ba ƙwace babur yayi ba. Ba ya ce ka je gida ka same shi ba? Ka je ne? Ai baka je balle ka ce gashi ya ce maka ya ƙwace ko bai ƙwace ba.
To ana san ni dai bai wuce maganar wannan yar tasa ba. Kuma ni yanzu ma kin duba ma ni ban ma isa aure ba wallahi baba.
Au, baka isa aure ba amma kake leke leke ka kira waccar budurwa ka kira waccar budurwa. Kaga ka je ka same shi tukunna. Ka ji me zai ce maka.
Kin ga baba, ni bana so in kai kaina inda za a wulaƙanta ni. Na bar masa kawai yarsa da babur ɗinsa.
A'a, ba za a yi haka ba Abbati. Ka je ka saurare shi, idan ka ji ta bakinsa sai ka ga kuma ta ina za mu bullo, sai mu ɗau hukuncin da muka ga ya dace mu ɗauka ko? Amma yanzu baka je ka ji ba ya za a yi a yi wannan danyen hukunci? A ni ba za ka mai da ni ƙaramar mutum ba. Ka je ka saurare shi, idan ya faɗa abin da ya faɗa sai mu zo mu ga mu kuma mu sa rariya mu tankaɗe mu ga me za mu cira. Ko?
To shikenan. Ba yadda zan yi tun da kin ce.
Kan ya fi dai nake ga.
Dan Annabi ka saurare ni baba, ka saurare da abin da na zo maka da shi. Wallahi tallahi na daina duk abin da kake tunani.
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki yafe mu. Dan Allah, wallahi abubuwa sai ƙara yawaita suke yi.
Sai da kika gama kware min baya, sannan ki zo ki ce duk abin da nake so zaki min.
Dan Allah mama ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ruwan ido.
Ai ke da ganin farin ciki na har abada ba za ki sake ganin farin ciki na ba sai da babanki ya sake ni. Kuma har abada ba za ki ƙara ganin farin ciki ba.
Mama, ashe kina nan? Tun ɗazu nake neman ki a ɗakuna.
To gani, nema me ke mu?
Mama, dama wata magana ce nake so mi da ke mai mahimmanci.
Ina jin ki.
Dama akan yaya Abbati ne shi.
Dakata. Ba na son wannan magana. Ki je ki samu mahaifinki, komai yana hannun shi.
Amma ko ba komai Umma, ina iya neman shawara.
Na fa gaya miki ba na so ki cire ni a wannan magana.
Ruwan ido.
Kama hanya ki fita ki bani guri in ba so ki ranki ya ɓaci ba.
Ruwan ido. Ruwan ido.
To shikenan Alhaji Musa. Ba zan daina bibiyar ka ba har sai an taimaka min. So Allah ya sa a yi hakan. Eh, Allah ya sa. Firdausi, ya dai?
Ruwan ido.
Abba, wata alfarma na zo da Allah da ita.
Alfarma? Alfarman me kuma?
Abba, dan Allah, dan Annabi, dan ka da Annabi Rama, dan Allah Abba ka saki mama. Ka ba ta takardarta dan Allah.
Firdausi, kin kusan abin da kike faɗa? A hayyacin ki kike faɗar abin da kike faɗa?
Ruwan ido.
Abba, a hayyacina nake. Wannan alfarma kawai nake so a gare ka dan Allah.
Na yarda da maganarki, amma ni ma na baki daga nan zuwa kwana 3 ki fito min da mijin aure. Idan na gamsu da shi, ke ma sai in amsa abin da kika zo min da shi.
Ruwan ido. Ruwan ido.
Ga wannan, ki sauƙi bakon naki.
Abba, sannu da zuwa.
Yawwa Mabruka, ya na ga duk yanayin ki wani iri?
Tun da nake jiran dawowarka.
Wani abu ne ya faru?
Abba, magana haɗina ne da yaya Abbati.
Ina jin ki.
Gaskiya yaya Abbati bai dace da rayuwata ba, Abba.
Me yasa ne mai ya faru?
Don haka ina buƙatar ka bani dama na fitar da wani, amma ba shi ba. Abba, dan Allah da Annabi ka yarda da buƙatata. Wallahi Abba, yaya Abbati ba mutumin kirki ne ba.
Kwantar da hankalinki Mabruka. Ni ma da tunanin da na shigo da shi gidan nan kenan yanzu.
Tunanin mai, Abba?
Ba zan haɗa ki aure da Abbati ba domin bai dace da rayuwarki ba.
Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido.
Ruwan ido.
Da wacce ka zo? Da wacce ba za ta yi maka daɗi ba.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.